الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Asabar, yau 6 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, sannan muna cikin kissar Annabi Musa alaihi salam da tafiyar da yayi da umarnin Allah ta'ala zuwa ga Al-Khadir alaihi salam domin karantar wani abu na ilimi. Mun tsaya akan aya ta 77 inda Allah ta'ala ya ce, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Allah ta'ala ya ce fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, Annabi Musa da Khadir alaihi salam, hatta idza ataya ahla qaryatin, har sai da suka zo ga mutanen wata alƙarya, istat'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen wannan alƙaryar su ba su abinci, fa abau an yudayyifuhuma, sai suka kiyarda su karɓi bakuncin su. Fawajada fiha jidaran, sai suka samu wani garu a cikin wannan alƙaryar, yuridu an yanqadda, yana haramar ya faɗi. Fa aqama, sai Khadir ya miƙar da shi. Qala, Annabi Musa ya ce, law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra, ai da kaga dama da ka karɓi lada akan wannan aikin. Wato bayan Annabi Musa alaihi salam ya ba da uzurinsa ga Khadir alaihi salam na cewa ba zai sake yi masa wata tambaya ba, ya ce ma da shi, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni uzra. Idan har na ƙara tambayar ka bayan wannan tambayar da na yi maka, to kada ka ci gaba da tafiya tare da ni. Ka kai matuƙa wajen karɓar uzuri, ka kai matuƙa wajen yanke min hanzari. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya kafa sharaɗi da shi da kansa na cewa idan har ya sake wato yi wa annabi ya sake yi wa Al-Khadir alaihi salam wata tambaya, to shikenan tafiyar su ba za ta dore ba, dole za su rabu. To shine Allah ta'ala ya ce fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza ataya ahla qaryatin, har sai da suka zo ga mutanen wata alƙarya. Wajen tantance wace alƙarya ce wannan, malamai sun yi ta bayanai daban-daban masu tafsiri. Wasu su ce ita ce Antakiya, wasu su ce ita ce Barka, wasu kuma su ce wata alƙarya ce a cikin ƙasar Rumawa. To alal haƙiƙa babu wani nassi sahihi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake bayanin wace alƙarya ce, kuma kutsawa a cikin binciken kowace alƙarya ce baya da wani amfani. Za a iya samun dukkan wa'azin da ake so a samu da ƙarƙashin wannan kissa ko da ko ba a san sunan alƙaryar ba.
Amma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mutanen wani alƙarya da cewa dama mutane ne marowata. Yace hatta idza ata ya ahla qaryatin li'ama, haka ya zo a cikin hadisi, har sai da suka zo ga mutanen wata alƙarya marowata. Al-lu'mu shine shiddatul bukhl ma'a su'ut tiba, mutum ya zan wato mai tsananin rowa ne, sannan ga mummunar munanan hali, ga mummunan hali, wato bayan kasancewarsa marowaci ko mai mutum wanda yake mai marar kirki. To wani alƙarya ta siffantu da waɗannan sifofi, ga rowa sannan kuma ga su ba mutanen kirki ba. Inda za mu fahimci mutanen garin ba na kirki ba ne, yadda ya kasance mutumin ƙwarai a ciki har magana sa ake, kamar da za mu zo magani a nan gaba, yayin da yake bayanin me yasa ya tayar da wannan garu. Sai akwai wani mutum ƙwarai a cikin wannan gari, ya nuna kenan mutanen garin da wuya ake sa mutumin kirki. To sai ga mutumin kirki a cikin garin, da kuma ana ganin yana da dukiyar da idan har suka kyalla ido suka ganta, to za su haye kanta, za su cinye. Saboda haka mutane ne wanda sun haɗa ɗabi'u marasa kyau, ga rowa ga kuma munin hali. Istat'ama ahlaha, sai suka nemi su ciyar da su. Suka istat'ama ay talaba ta'aman, suka nemi abinci, su taimaka musu da abin da za su ci zamantowar su baki. Fa abau an yudayyifuhuma, amma sai suka ki yadda su karɓi bakuncin su. Anan malamai sun tattauna dangane da maimaita kalmar ahla ahla da aka yi. Da farko Allah ta'ala ce hatta idza ataya ahla qaryatin, sannan aka sake cewa istat'ama ahlaha, aka faɗi ahli sau biyu, wanda a ƙa'ida ta takaita magana takila da an wadatu da lamiri maimakon a sake maimaita ahli zaka ji magana ta cika. Wato maimakon a ce istat'amahum, wannan lamiri ya koma zuwa ga mutanen alƙaryar, sai aka sake fito da ahlaha din aka maimaita shi sau biyu. To anan wasu malamai sun ce a dan a ƙara muzanta su ne, ta fito da su cewa ƙarara cewa marowata ne, kuma a nuna cewa rowar ba wai ta tsaya ga mutum ɗaya ko biyu ko uku ba, kusan garin haka ɗabi'a su take, suna da rowa. Shi yasa da aka ce iza ataya ahla qaryatin, lokacin da za su shigo gari dama ba za su ga dukkan mutanen garin ba, wasu za su gani ba wasu ba. To kaga ahla qaryatin, wannan ahal ta farko shine mutanen da suka fara gamuwa da su. To dan sun tambayi mutanen da suka fara gamuwa da su cewa su baki ne suna so a ba su haƙƙinsu na bakunta ba a yi musu ba, ba zai kai ga a sifanta mutanen alƙarya da cewa maruwata ba ne. Dan an ci karo da mutum ɗaya, biyu, uku, 10, dan ba a ci nasara akan abin da ake buƙata ba, ba za a ce duk garin haka yake ba. To amma kasancewar garin haka yake sai aka sake maimaita maka istatama ahlaha. Waɗancan da aka gamu da su ba wai su kaɗai aka tambaya ba, a'a, istat'ama ahlaha kamar sun bi gida-gida suna musu sallama, suna gaya musu halin bakuntar da suke ciki. Amma kuma fa'abau an yudayyifuhuma, sai suka kiyarda su karɓi bakuncinsu. Malamai suka ce wannan shine hikimar da ta sa aka maimaita kalmar ahal ahal har sau biyu, duk da cewa ana iya takaitawa akan ahal ta farko, in ya so sai a ambaci damiri wanda zai koma gare ta, amma duk da haka aka shimfiɗa maganar aka faɗaɗa ta don a fito da munin irin wannan ɗabi'a tasu. Saboda a ɗabi'ance girmama baƙo wani abu ne da ɗaɗɗe tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, an san da wannan, game da kissa ta nuna lokacin da suka zo, mala'iku suka zo gidansa a sigar a sifar mutane, ai kaga da gaggawa ya je nemo musu abin da za su ci, ya kawo musu ya ce su ci. Wanda ya nuna tsohuwar wato ta'ada ce, al'ada ce ta idan aka ga bako a gari a girmama shi, wanda baya girmama bako ya zan ake kushe masa. To amma duk da haka fa abau an yudayyifuhuma, sai suka kiyarda su karɓi bakuncin su. A nan an yi amfani da kalmar al'iba, wato abau suka ƙi, maimakon kawai a ce falam yudayyifuhuma, ai magana za ta cika.
Falam yudayyifuhuma, sai ba su bakunce su ba. Sai aka ce fa abau, tunda kalmar iba'u a Larabci tana nufin shiddatul imtina'i, wato cijewa da dagewa, mutum ya dage akan ba zai yi abu ba. Wato sai suka ƙe ƙasa ƙasa suka kiya. Saboda haka kalmar abau don ta nuna irin yadda suka kafe kan cewa su fa ba za su yi ba. Don haka ta fa a ce falam yudayyifuhuma, kalmar abau a ƙara ta a cikin siyakin zai ƙara fito maka da yadda suke da kafiya wajen ruwa, suna da naciya wajen ruwa. Za mu ga farko Ubangiji cewa ya yi istat'ama ahlaha, sun nemi abinci, amma kuma gaba sai aka ce fa'abau an yudayyifuhuma, sun ƙi karɓar baƙuncinsu. Akwai bambanci da ka ba mutum abinci da karɓi baƙuncinsa. In ka karɓi baƙuncinsa, ma'ana za ka ba shi gurin zama inda zai kwana, za ka ba shi shimfiɗa, za ka ba shi ruwan alwala, ruwan wanka in ya buƙata. Wadda ita ce baƙunta, karɓar baƙi. Amma dan a ba mutum abinci, wannan ko mai buƙata ya zo ka ba shi abinci ya tafi, wani ya ci a nan gaban ka, wani ya tafi gidansa ya yi take away. To kaga a farko sai aka ce istat'ama, amma a ƙarshe sai aka ce fa'abau an yudayyifuhuma, wanda wannan yake nuna maka cewa abinda suka nema a wajensu, sun nemi a karɓe su a matsayin baƙi, amma babbar buƙatar su ita ce abinda za su ci, ba gurin kwana ba. An gane? Sun nemi a karɓe su a matsayin baƙi, amma babbar buƙatar da suke da ita shine abin da za su ci, ba gurin kwana ba. Saboda haka sai farko aka ce istat'ama ahlaha, wanda ita ce buƙatar su ta farko, wanda inda sun same ta wucewa za su yi. To amma sai suka ƙi yarda su karɓi baƙuncinsu. Wasu malamai suka ce kalmar fa'abau an yudayyifuhuma ko jumlar fa'abau an yudayyifuhuma ta fi nuna munin al'abin da suka yi sama da a ce falam yut'imuhuma, falam yut'imuhuma, basu ko fa'abau an yut'imuhuma, suka ƙi yarda su ba su abinci. Saboda idan aka ce ga bako ya zo neman a karɓe shi a matsayin bako, a bashi masauki, a bashi makwanci, aka kiya, to wannan ya fi muni saboda a ce ya nemi abinci ba a bashi ba. Domin sautari za a nemi ka ba da abinci ka ce ba ka da shi, ko a'a a yi haƙuri. A wajen a ɗabi'ance, musamman ga Larabawa, karɓar baƙi wani abu ne mai girma a gurinsu, wani abu ne da suke alfahari da shi. A ce ga wani yana da karɓar baƙi, yana aje baƙi a gidansa, ya kasance suna alfahari da wannan, ta yadda idan mutum ya isa zai zama cikin dare ma ana kunna wuta, a hura wuta a ƙofar gidansa, ta yadda baƙi idan sun gani za su gano cewa can gidan ana saukan baƙi. Saboda haka sai su hura wuta. Idan mai matafiya hango haske zai ce to wancan gidan akwai mai karɓar baƙi, sai a karɓi baƙuntarsu. Saboda haka idan aka ce ga gida ko ga gari baya karɓar baƙunta, to wannan garin ana kushe masa ƙwarai da gaske. To shi yasa sai aka yi amfani da kalmar fa'abau ko jumlar fa'abau an yudayyifuhuma, dan a nuna maka lu'imin da yake cikin wannan alƙarya. Shi yasa kata da yake cewa sharrul qura allati tabkhalu bil qira, sharrul qura allati tabkhalu bil qira, wato mafi sharrin alƙarya ita ce wacce take wato rowar karɓar baki, ita ce mafi sharrin alƙarya. Shi yasa wani abin nan a Farazdak da zai yi wa Jarir zambo, irin zamban da suke yi na mawaka a junansu, sai ya yi wani baiti wanda ake cewa shine baitin da ya fi kowane zamowa baitin da ya fi kowane kunsar zamban da ya fi kowane muni. Ce qaumun idza stanbaha al-adyafa kalbuhum qalu li ummihim buli ala an-nari. Qaumun yana nufin Banu Yarbu, Idza stanbaha al-adyafa kalbuhum, idan suka ji karansu yana haushi cewa ga baki nan, qalu li ummihum, sai su ce wa mahaifiyarsu buli ala nari, in fitsari kashe wutar nan. Wato aka ce wannan baitin ya ƙunshi wato zambo ta fuskoki da yawa. Wani da ya tashi ya sifanta fuskoki ya kai sun kai 8 wanda wannan baitin ya kunsa na zambo. Na farko dai akwai kin karɓar baki. Na biyu akwai wato wulaƙanta mahaifiyarsu, da ce mahaifiyarsu ce za ta yi fitsari don ta kashe wutar, kada ma baƙo ya hango wutar gidansu ya zo. Sannan kuma da rowar tsananin rowar ruwa, kar a yi amfani da ruwa ma a je an abin nan, sai aka ce da yi fitsari. To da ire-iren wannan dai da suka yi ta lissafawa. To kaga da ya tashi zambo sai ya yi zamban ta fuskar karɓar baki, sai suka ce wannan shi ya fi kowanne zama hija'i da aka yi mafi muni a cikin waƙen Larabawa. A Alhariri mai littafin Al-Maqamat, a cikin ɗaya daga cikin makamominsa ya yi hujja da wannan ayar istat'ama ahlaha akan halatta bara, cewa masu bara suna da hujja. Gashi nan Annabi Musa da Khadir su ma sun yi barar abinci, saboda haka ya kafa hujja da wannan istat'ama ahlaha, har yake cewa fa in ruditta fa ma fi raddi manqasatun alayka qad rudda Musa qablu wal Khadir. Wai koda kayi barar aka ce je ka ba a baka, to wannan ba tawaya ce gare ka ba, ai an yi wa Musa ma da Khadir irin wannan. To shine Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin littafinsa Al-Mufhim lima ashkala fi min talkhis kitab Muslim, sharhi littafin Muslim ne, zo yake cewa wannan wasa ne da addini. Wato wannan abin da yayi shi mai Maqamatul Hariri, shi al-Hariri ce wasa ne da addini, ce wannan ayar ba ta nuna bara, ce kuma akwai rena matsayin annabawa, ka ce annabawa sun yi bara, ya ce akwai rena matsayin annabawa. Ya ce haza la'ibun biddin, ya ce wannan wasa ne da addini. Sannan wansilalun an ihtirami al'anbiya ko annabiyyin, da kuma fita daga girmama annabawa. Ya ce fa hadhihi shinshinatun adabiyya wa hafwatun sakhafiyya. Ce shi yasa wato magabata suke ta gargaɗi kan cewa duk abin da za ka yi, mahma balagta fil la'ibi fala tal'ab bid-din. Dai da ka kai ga wasa da wargi, to kakka yadda kai wasa da addini. Saboda shi littafin adabi yake rubutawa, saboda haka suna sakarwa bakin su linzami su yi maganar da duk ta zo musu a baki yadda dai mai karatu zai ji daɗi. To wannan adabin da yake rubutawa ko wannan sakin bakin da yake yi, ya yi a hankali, kada ya ce zai yi da addini, ya yi abin da zai, amma kada ya saki baki akan harkar addini. Shi mahama kunta la'iban fahdar an tal'aba bid-din. Duk da ka kai ga wasa da wargi, to kakkace za ka yi wasa da addini. Don haka wannan ayar ba ta nuna wato halaccin mutum ya riƙa roƙo yana barace-barace, ballantana har a yi hujja da ita akan halatta ma wanda sana'a suke nan bara. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, Musnad Imam Ahmad, yana cewa idza nazaltum bi qaumin falam yudayyifukum fatlubu minhum haqq ad-dayf. Duk sanda kuka sauka ga mutanen da ba su karɓi bakuncin ku ba, to ku nemi haƙƙin bakunta a wajensu. Saboda haka haƙƙin bakunta a musulunci kwana 3 ne. Mutumin da ya tabbata bako ne, to yana da haƙƙin bakunta na kwana 3. A nan malamai suna cewa Me yasa tafiyar da Annabi Musa alaihi salam ya yi lokacin da ya fita ya tafi Madiyana, yana cikin buƙata ta abinci, ya gudu ya yi hijira ya bar garinsa. To amma da ya je a cikin wannan halin ya taimaka a abin nan, ya taimaka wa 'ya'yan Sheikhul Kabir, wannan dattijo wanda mai shekaru da suka zo, amma bai nemi abinci ba, amma anan sun nemi abinci. Gashi can ya ce thumma tawalla ila dhilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya koma inuwa yake cewa ya Ubangiji, duk abin da ka kawo min na alkhairi ina da bukatarsa, amma bai roki wani abu ba. Sai suka ce abin da ya sa a waccan tafiya bai ce yana buƙatar wani ya taimaka masa da abinci ba, saboda hijira ya fita, ya gudu da addinin sa, don haka yana ƙarƙashin wanda Allah ta'ala zai taimaka masa, yana tare da nusratullahi wa auni. Ce amma a nan buƙatar shi ce ta fito da shi, a nan buƙatar sa ce ta neman ilimi ta fito da shi, don haka shi ya je ya nema da kansa. A can kuma gujewa ya da addininsa, ya tsere da idan ya tsere da addininsa, don haka shi ya ne abin nan in ya zauna Ubangiji ta'ala zai kawo masa. Shi yasa ya koma inuwa, ce rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wasu kuma suka ce a saboda waccan tafiyar shi kadai ne ba tare da wani yake ba, amma a wannan tafiyar akwai wani tare da shi, don haka in shi zai iya jurewa yunwa, ba lalle wanda suke tare da jure yunwa ba. Don haka gara a nemi abincin saboda kowa ya samu ya ci, kamar yadda a baya ya faɗa ce atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ai kaga anan ma ba shi kadai bane, su biyu ne, shi da Yusha alayhi salam. To anan ma shi da Al-Khadir alayhi salam ne, shi yasa suka nemi abinci. Kuma wannan ayar tana nuna wanda ya ji yunwa bai halatta ya zauna da yunwa har ya mutu ba, wajibi ne ya nema ko ta hanyar ya tambaya ne, ya nemi a bashi. Malamai suka ce idan da ya nema ba a bashi ba, yana iya zuwa gurin mai sai da abinci ta zuba mishi. In ta zuba mishi ya cinye, ya ce to gaskiya ba ya da kuɗi. To da ya zauna ya mutu, gwara a daure shi. In an daure shi dai dole za a ci gaba da bashi abinci, zai ba mashi mutu. Malamai suka ce da zai ce gudu, wajibi ne duk sanda ya samu kuɗin biyan abincin ya zo ya biya ta. Kada ya ce ai tunda yunwa yake ji, fa man durra ghayra bagin wala adin fala isma alai, ko fa inna rabbaka ghafurur rahim, ce Allah ya gafarta min ya ji kaina, saboda haka ya ci bilis. A'a, Allah ba zai kama shi da laifin ya ci abinci tare da ya san bai da kuɗi ba, amma kuma wannan haƙƙin yana wuyansa. Duk sanda ya samu kuɗi ya zo ya ce wa matar nan to fa kin ji ga kuɗinki, ran nan kin ga na gudu saboda ba da kuɗin, in bari ki kira min yan sanda su ɗaure ni, saboda haka na gudu amma yau ga kuɗinki na kawo miki. To saboda haka a ce su Annabi Musa da Khadir alayhi salam sun nemi a matsayin sun nemi bakunta da yafi akan a ce barace-barace suka yi. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda, sai suka ga wani garu a cikin wannan gari yana wato harabar zai faɗi, zai ruguje. Fa aqamahu, sai ya miƙar da shi. Khadir ya miƙar da shi, masahahu bi yadihi fa aqamahu, ya shafa shi da hannunsa, ya tafi faɗuwa ya kama ya sa hannunsa ya shafa shi, sai kawai ya miƙe. Wannan shine abin da aka ruwaito a cikin ruwaya sahihiya cewa aw ma'a biyadihi hakaza, ce fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda ma'ilan aw ma'a biyadihi hakaza. Ibnu Abbas an ruwaito daga wajensa cewa ya ce ya shafe shi da hannunsa sai ya miƙe. To wannan yana ɗaya daga cikin irin asrar ɗin da suke cikin tafiyar, wanda kuma abubuwan mamaki da Allah ta'ala ya bawa shi Al-Khadir alaihi salam, ta yadda zai shafi garu Da hannunsa ya miƙe, kamar yadda a baya an ga abubuwa irin wannan, jirgi a tsakiyar ruwa ya cire allansa guda ɗaya ko bai nutse ba. Wannan ma ita ma wata mu'jiza ce ga waɗanda suka ce waliyi ne, su ce wannan wata karama ce da Allah ta'ala ya masa. To da ya tayar da shi shine sai Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, sai yake cewa qaumun atainahum falam yut'imuna wa lam yudayyifuna amatta ila ha'itihim law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Mutanen da muka zo wajen su ba su ba mu abinci ba, ba su karɓe mu a matsayin baki ba, kawai ka je ka samu garin su ka tayar musu da shi, da ka ga dama ai da ka karɓi lada akan wannan aikin da kai. Wani daga cikin malamai ya ce ai bai kamata a karɓi lada ba a nan saboda bai sha wahala ba, ai shafa shi kawai yayi. Amma ta aka yi an shafa abu ya tashi shi kenan ka a biya shi, ba sharaɗi ba ne in ka yi wa mutum aiki sai ka sha wahala zai biya ka. Kai dai buƙatar sai ta biya, buƙatar sa ta biya. Idan har buƙatar shi ta biya to ya kamata ya biya ka. Don haka ba buƙatar a ce sai kaga ya sha wahala ne sannan za ka biya shi. Kun yi da shi motar ka ce ta lalace zai gyara maka, wataƙila kun tantance ga kuɗin da za ka bashi kafin ya aiki, za ka biya abu kaza, sai kawai kaga ya ɗan tsokali wasu abubuwa sai ka ji mota ta tashi. To ba za ka koma gefe ba ka ce a'a ni fa ban yarda da cinikinmu na farko ba saboda na ga baka sha wahala ba. Ba sharaɗi ba ne, kai dai ba motar ka ta tashi ba, wannan shine abin da aka yi da kai, kuma motar ka ta tashi. Maganar ya sha wahala ko kai ya sha wahala wannan shi ta shafa. Inda a ce ya sha wahalar da ta wuce wacce yake zato, shi ma ba zai dawo ce ka kara masa ba. Wannan ita ce ka'idar jinga. Da zai zaci cewa a cikin minti 20 zai gyara motar nan, sai ta ɗauke shi kwana 2 ko kwana 3 ko sati ɗaya, bai dawowa ya ce ka kara masa a ka'ida. Sai dai in kai ka ga dama ka ce gaskiya na ga ka wahala bari in kara maka. Wannan ita ce ka'idar shari'a. Kai kuma da zai gyara ta, kana zaton cewa zai yi a kanta, sai ka ga cikin minti 10 ya gyara ta, baka cewa ka fasa bashi abin da kuka yi jinga, dole ka biya shi. Wannan ita ce ka'idar ujira, ka'idar ijara. An yi jinga da mutum zai yi aiki, to ga abin da zai yi, kuma wannan abu shi za a bashi matuƙar dai an samu biyan buƙata. To saboda rashin bin ka'idar ce ta sa za ka ga wani lokaci ka kai wa mai bakanike gyara, ga fa laifin ya gan shi, amma wai saboda ka ga ya daɗe yana shan wahala, ka tashi ka bashi kuɗi da yawa, sai ta tsakule tsakulen wasu abubuwa daban, ya kwance wannan ya ɗaura wannan, kuma ya san duk abin da yake kwancewa ba shine laifin ba, ya san inda laifin yake. To in ka ga ya ɗau awa 2 3 yana wahala, to ko nawa ya ce ka bashi sai ka ji cewa bai cuce ka ba. To saboda asali ba a bi ka'idar ijara, inda an bi ka'idar ijara nawa zan biya ka tayar min da mota ta, ga ta nan ga abin da na ji tana yi, shi kuma ya gaya maka. To a lokacin ko ya daɗe ko kai ya daɗe, wannan shi ta shafa, kai kuma dole ka biya shi wannan jingar da kuka yi. Don haka ba sharaɗi ba ne dan bai sha wahala ba a ce ba za a biya shi ba. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin su faɗi faɗin, wato tsawon wannan garin da faɗinsa, a ce tsawonsa kaza ne, faɗinsa kaza ne, wanda dukkan su wasu abubuwa ne da babu nasi a ciki. Babu wani nasi da ya inganta wajen faɗar faɗinsa ko tsawonsa. Kuma da a ce akwai buƙatar a san wannan, to da Alƙur'ani ya yi bayani. Garu ne dai ya tafi faɗuwa kuma ya miƙar da shi. Annabi Musa ya ce laushi ita lattakhadta alaihi ajra. A nan za mu ga an jingina wa garu irada. Irada shi ne niyya, ya yi niyyar faɗuwa. To shi ne wasu malamai suka ce a nan an yi amfani da majazi, kuma wanda yana nuna cewa akwai almajaz a Alƙur'ani. Almajaz shine a yi amfani da wata kalma ba a ma'anarta ta asali ba, wato a ɗauki wata kalma a yi amfani da ita amma ba da ma'anarta ta asali ba. Ce al'amarin nan ka sa min hannu a ciki, ba hannun kake nufi ya sa ba, kana nufin dai ya taimaka maka, amma sai ka yi amfani da kalmar hannu, ce sai kun sa hannu cikin lamarin nan. To kaga a gurin suke cewa wannan majazi ne, amfani da hannu a nan ba hannun ake nufi ba. To sai suka ce Alƙur'ani ma akwai majazi, shine a jingina ma wani abu wanda ba shi da irada a jingina masa irada. Aljidar wani abu ne wanda yake daskararre.
Ba kamar mutum ba ne, ba kamar tsuntsu ba ne, ba kamar dabba ba ne, amma kuma gashi an ce yana haramar zai faɗi ko yana niyyar zai faɗi, ya aka jingina masa irada? Sai suka ce wannan majazi ne. Kuma wannan yana nuna cewa Alkur'ani akwai majazi, akwai abin da ake nufi majaz, wato akwai abin da ake kira majaz. Suna ƙoƙarin tabbatar da wannan ne a cikin Alkur'ani saboda ayoyin Allah da ayoyin sifofin Allah su yi tawilin su. Inda duk Allah ta'ala ya faɗi hannu, su ce ba hannun ake nufi ba. Inda Allah ta'ala ya faɗi ido, su ce ba, ya sifanta kansa da ido, su ce ba idon ake nufi ba. In ya ce ya daidaita akan al'arshi, su ce ba daidaito ake nufi ba. Su ce duk majazi ne a nan, an ari kalmomin ne an yi amfani da su da wasu ma'anonin daban. Saboda haka yadu sai su ce kudura ake nufi, ainun su ce lazimin abin da wato muraqaba ko ganin Ubangiji ake nufi, amma ba ana nufin tabbatar masa da sifar al'ainu ba, wato gani. Al-ityan, al-maji, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, duk irin wannan su yi ta yi musu tawili, suna bankara su zuwa ga wannan majazi. To akwai waɗanda suka ƙi yarda da cewa a Alƙur'ani akwai majazi, akwai wanda suka ce kwata-kwata ba majazin a luga. Duk wani abin da aka ce majazi ne, to ja'izun ne fil luga kawai, a harshen ana amfani da shi, amma ba majazi ba ne, asali ne shi ma a ciki. Suka ce saboda majazi ana iya kore shi, kana iya cewa ra'aitul asad, kana nufin wani jarumi, ka ce na ga zaki a yau, na gamu da zaki, kana nufin ka gamu da wani gwarzo jarumi. In ka ga dama kuma kana iya cewa ba zaki ba ne, kana nufin ba dabba bace wacce aka santa ana kiranta zaki. Kaga ka tabbatar da abu, ka kore shi, kuma duk kana kuma duk a ce da kai gaskiya kai. In ka ce kaga zaki, kana nufin ka gan shi, kaga wani jarumi, za a iya cewa gaskiya ka faɗa. In kuma ka ce ba zaki ba ne, kana nufin ba waccan dabbar da ake cewa zaki ba ne, nan ma gaskiya ka faɗa. Ce to akwai wani abu a Alƙur'ani za a iya kore shi kuma a ce gaskiya ne? Ce babu. To tunda kuwa babu wani abin da za a iya kore shi a ce kuma wanda ya kore shi gaskiya ya faɗa, to babu majazi, saboda shi majazi ana iya kore shi, kuma wanda ya kore shi a ce gaskiya ya faɗa. An fahimci wannan? Saboda haka wasu suka ce a Alƙur'ani babu majazi gaba ɗaya. Suka ce a nan ma kuma ba wani majazin ba ne, haƙiƙa ce. Duk da cewa wannan ita ce mafi girman ayar da masu hujja akan majazi suka yi hujja da ita. Suka ce Alƙur'ani akwai gurare da Ubangiji ta'ala ya jinginawa wasu abubuwa waɗanda a gurinmu ba su da wannan sifa, ba sa irin wannan aikin, amma Alƙur'ani ya jingina musu aikin, kuma haƙiƙa ne wannan aikin, ba majazi ba. Ubangiji ta'ala yana cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbika walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu a nan, shay'un komai ya shiga ciki, dan adam, aljan, sama da ƙasa, ruwa, duwatsu, itatuwa, tsuntsaye, dukkan wani abin da ka sani zai shiga ƙarƙashin kalmar shay'u. To yana tasbihi, yana tsarkake Ubangiji. Kalmar shay'u ta ƙunshi duk wani mahaluki. Allahu khaliqu kulli shay. To Allah ce babu wani shay'u, babu wani abu face yana tasbihi tare da tsarkake Ubangiji, tare da gode masa. Amma Allah ce walakin la tafqahuna tasbihahum, amma ba ka fahimta. Saboda haka ginin da kake jingine jikinsa a yanzu haka tasbihi yake, amma ba ka ji. Tabarmar da kake kanta ko shimfiɗa da kake kanta tasbihi take, amma ba ka ji. Wayar da ka riƙe tasbihi take, amma ba ka ji. Abincin da kake ci yana tasbihi, amma ba ka ji. Kwamfutar da take hannunka tana tasbihi, amma ba ka ji. Ko ba ta cikin shai'u? Tana ciki. Kanka ce bature ne ya yi ta ba za ta yi tasbihi ba. A'a, ko daga China aka kawo ta. Wa in min shay'in, Allah ce, walakin la tafqahuna tasbihahu. Shi yasa ake gaya wa dan adam, dan ka bijire wa Allah ba za ka cutar da Allah komai ba. In har Allah yana amfanuwa da ibadar da muke yi, to ibadar waɗannan ai ta ishe shi. Ka duba, kai kaɗai ne kawai, amma a jikinka abu nawa ne? Akwai riga, akwai wando, akwai hula, kana sare da takalmi, watakila ma da ga zobe, kila ga ba ɗaya ba ma har biyu. Eh, to duk suna tasbihi, kai kaɗai ne baka yi ba. Kai ne kawai ka ce ba za ka yi ba. Saboda haka in har da a ce Ubangiji yana da buƙata, waɗannan sun fi kaiwa, sun fi suna yi, saboda haka yin su ya wadatar da shi inda har akwai buƙatar haka. Ballantana ma baya da buƙatar abin da kuke yi.
Shi yasa Allah ce walakin la tafqahuna tasbihahum, ba kwa fahimtar tasbihin su. Saboda haka a nan an jingina musu tasbihi da suke yi da irada, amma iradar da mu ba ma fahimtar ta, ba ma gane ta, kuma ba mu isa mu kore ta ba. Allah ta'ala ya ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Daga cikin duwatsu akwai wanda yake yatafajjaru minhu al-anhar, ƙoramu suke fitowa daga ƙarƙashinsa, suke tsatsagowa daga ƙarƙashinsa. Daga cikin duwatsu akwai wanda yake tsatsagewa ruwa ya fito. Allah ce akwai wanda kuma yake gangarowa saboda tsoron Allah. Yahbitu min khashyatillah. Wannan khashiya tana faruwa ne gare shi da iradarsa, a iradar da mu ba ma riskarta, mu ba mu santa ba, amma Allah ya santa, ya ba mu labari. Ba za mu ce ba haka ba ne saboda ba mu fahimce ta ba. A'a, tana nan tana faruwa. Allah ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun bujiro da amana ga dan adam, ba mun bujiro ga amana ga sammai da ƙasa da duwar wasu, fa abaina an yahmilnaha, sai suka kiyarda su ɗauke ta, wa ashfaqna minha, suka ji tsoron ɗaukan wannan amana. Ubangiji ta'ala ya jingina musu iba, sun kiya, ya jingina musu ashafaqa ko al-ishfaq, sun ji tsoro. Muna iya riskar wannan? Mu ba za mu iya riskarsa ba, amma Allah da ya san da wannan ya gaya mana. Saboda haka ashe kaga za su iya yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, inni la a'rifu hajaran kana yusallimu alayya bi Makka, inni la a'rifuhu al'an, inni la a'rifuhu al'an. Na san wani dutse a Makka, idan na zo wucewa yana mun sallama. Annabi ya ce yanzu haka na san shi, na san shi. Dutse ne, amma yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da yake gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana huɗuba akan kututturen icen dabino. Da aka yi masa mimbari ya daina hawa wannan kututturen, sai aka ji yana kuka, sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shafa shi. Hanin da iradarsa, duk da mu ba ma riskar wannan iradar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rungume shi, sannan sai hankalin shi ya kwanta. To duk waɗannan Ubangiji ta'ala ya gaya mana yana faruwa ga waɗannan abubuwan waɗanda mu a ƙa'ida ba ma fahimta, walakin la tafqahuna tasbihahu. To da haka dan Alqur'ani ya gaya mana cewa dutsa garu yuridu, ba za mu ce ai ba shi ba ne yake iradar wannan, kawai ana nufin yuridu ay yamilu, kawai ya karkace, ya karkace yana son faɗuwa. A'a, za mu tabbatar da wannan kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar da su. Za mu ga a cikin Alkur'ani har ila yau Allah ta'ala ya gaya mana cewa abinda muke ganin kamar ba zai yiwu ba, a gurin Allah mai yiwuwa ne, sai dai idan Ubangiji ta'ala bai nufi yiwuwarsa ba. Allah ta'ala ya gaya mana ranar gobe kiyama harsunanmu da hannayenmu da ƙafafuwanmu duk za su ba da shaida kan abin da muke aikatawa. Yau ma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da harasansu da hannayensu da kafafuwansu za su ba da shaida akan abin da suke aikatawa. A yanzu mun san cewa da hannu da kafa da harshe, harshe shi yake kasa yana magana, amma hannu da kafa da ba san suna furici ba. Amma a ranar gobe kiyama Ubangiji ya sa su su yi furici wanda ɗan adam zai rikice a lokacin. Lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Ubangiji ta'ala ya ce dan adam a lokacin ya rikice ya ce yaya za ku ba da shaida akan, yaya za ku ce ai Allah ta'ala shi ya ba mu furici kamar yadda ya ba kowa furici. A ranar gobe kiyama ne Allah ta'ala zai ce wa jahannama, yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti fataqulu hal min mazid. Jahannama, jahannama wuta ce, amma Ubangiji ta'ala zai ba ta firici ta yi magana ita ma.
A ce Allah ce da ita kin cika, ta ce akwai ƙari. Allah ta'ala ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Idan ta hango kafirai daga nesa za su riƙa jin tana huci, tana wani ƙara, wato ga nama nan ya zo. Allah ka kiyashe mu. Ubangiji ta'ala a wani guri ya ce tad'u man adbara wa tawalla, kalla innaha ladha nazza'atun lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Tad'u, wutar ce za ta riƙa kiran wanda duk ya juya baya a nan duniya ya bijire. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa ishtakatin naru ila rabbiha, ya gaya mana cewa ihtajjatin naru wal janna, wuta ta kuka wajen ubangijinta, ta ce akala ba'dhi ba'da, sashi na yana cinye sashi. Ubangiji ta'ala ya ba ta izini ta yi huci biyu, ta numfasa sau biyu a shekara. Fadhalika ashadda ma tajiduna min al-har wa ashadda ma tajiduna min az-zamharir. Annabi ya ce wannan shine abin da kuke ji na zafi mai tsanani ko kuma kuke ji na sanyi mai tsanani. Hucin da Allah ta'ala ya ba wa jahannama ne ta yi guda biyu, numfasawa biyu da ya ce ta yi a shekara. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wuta ce ta kai kuka, ta kai kokenta, wuta ishtakat. To da ire-iren waɗannan wanda suna nan da yawa a ashratus sa'a, cikin alamomin alkiyama da za su zo. Akwai hadisin Anas da Imam Muslim ya ruwaito, Zalla sallallahu alaihi wasallama, hadisin Tirmidhi wanda ya ruwaito daga Abi Sa'id al-Khudri cewa alkiyama ba za ta tashi ba har sai dabbobi sun riƙa magana da mutane. Dabba wannan siba, namun daji, sai su riƙa magana da mutane. Wa hatta tukallima ar-rajulu azabatu sautihi, sai gefin ko kuma hancin bulalar mutum sai ta riƙa ya riƙa furci yana masa magana. Yana riƙe da bulala, ka ji bulala tana cewa wa za mu daka. Wa shiraku na'lihi, da igiyar takalminsa. Wa tukhbiruhu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu min ba'dihi, cinyar suka riƙa gaya masa abin da iyalansa suka yi baya nan. Wannan yana daga cikin ashraqus sa'a waɗanda ba su faru ba. Annabi ya labarta mana cewa za su faru, kuma mun yadda za su faru. Wasu sun ce wai wayoyi da aka samu na zamani, za ka riƙe waya kawai ka ji tana ka ji magana a ciki, ko kuma a ajhizatu tanassut, irin na'urorin nan na satar magana da ake sawa a gida ko kyamara ta riƙa ɗaukan. Wasu sun ce wai su ne, to amma dai ba haka ba ne. A zahirin hadisin yana nuna wani abu ne da zai faru nan gaba. To shi ne Annabi Musa alaihi salam ya ce law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra, kaga dama da ka karɓi lada. To Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ka shayar da ‘ya'yan mutumin nan guda biyu, don me baka nemi lada ba, baka ce a biya ka ba, sai ka ce Allah ya biya ka? Za a iya tambayar sa ko a ce ba walamma warada ma Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yasdura ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahumā thumma tawalla ila adh-dhilli faqala rabbi lima anzalta inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yaje ya sami waɗannan 'yan mata su biyu, ga jama'a can suna ta ibar ruwa, ana ta ibar ruwa, su sun koma gefe guda sun kasa shiga cikin jama'a su ja ruwa. Ya ce me yasa, me labarin ku? Suka ce ba ma iya zuwa mu ja ruwa har sai kowa ya gama ya watsi, an watsi, saboda mahaifinmu dattijo ne wanda yake tsoho. Wato sun yi sauri sun gaya masa wannan dan kai ya ce to ku mata ma me ya fito da ku? Sai suka yi sauri suka gaya masa hujjar da ta sa ma suka fito. Wa abuna shaykhun kabir, da bai tambaye su ba. Fasaqa lahu, sai ya je ya jawo musu. Annabi Musa kan karfa ne, yana da ƙarfi ko ba da shi? Yana da ƙarfi. Mutumin da zai naushi mutum ya faɗi ya mutu, yana da laushi. Fa wa kazahu Musa faqada alai. Da haka ya je ya shiga cikin wato turmutsutsun mutane ya jawo musu. Sannan shi ya koma inuwa ya ce, ya Ubangiji, duk abin da na samu na alkhairi ina buƙatarsa, duk wanda ka bani na alkhairi na abinci ina buƙata. To a bambancin nan da can, can ya ga 'yan mata su biyu wanda suke cikin kamewa, suke cikin buƙatar taimako, don haka nan ya taimaka musu bai cewa biya shi. Amma nan wata alƙarya ce na mutane marasa kirki, an fahimta? Ba kirki, ba mutunci, da za a yi musu irin wannan aikin mutunci? Shi yasa a nan ba a ce wa Annabi Musa, to kai da kaje ka shayar da wasu, dan baka ce a biya ka ba? Saboda akwai bambanci. Kamar kisan da yayi ne da wanda nan za a ba mu labarin hatta idza laqiya gulaman fa qatala, shi ma ba yayi kisa ba, fa wakazahu Musa fa qada alai, ya naushi wani ya mutu, amma kuma gashi nan an murɗe wani yaro kai ya mutu, ya ce dan me aka kashe shi? Nan ma kun ga akwai bambanci ai, can mugu ya kashe, nan kuma wani yaro ne a zahirinsa ba mugu ba ne. Kuma Annabi Musa alaihi salam da ya naushe shi ba da niyyar kisa yayi ba, ya naushe shi ne don ya raba shi da wannan ba Isra'ili da yake ƙoƙarin abin nan. Duk da haka ya koma gefe ya nemi Ubangiji ya yafe masa. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Saboda haka kaga wancan kisan ba irin wannan ba ne. Don haka ba za a ce Annabi Musa kai ma ai kai kisa ba. Annabi Musa bai yi da niyyar kisa ba, sannan kuma wanda ya kashe din ya cancanci abin da ya masa. Sabanin wannan yaro ne yana wasa cikin yara, kawai an je an murde masa wuya an yanka shi. Kaga dole Annabi Musa ya magana ana. To sai ya ce law shi'ta lattakhafta alaihi ajra. Shi ma nan malamai suka ce ya kawo abin asigar wato tai, ya ce law shi'ta, ai da kaga dama, da kaga dama, ai da sai ka karɓi lada a wajensu, tunda abin nan da kai ai mun cancanci a biya mu, musamman ma waɗannan mutanen muna cikin buƙatar abinci, inda sun biya mu sai mu sayi abinci da abin da suka biya mu, ko kuma mu sharɗanta cewa abincin da za su ba mu shine kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka yi lokacin da suka je wata alƙarya, suka nemi a ba su, a karɓe su a matsayin baki, aka karɓar su. Suna yin gaba kenan sai aka zo sai kunama ta harbi shi wato shugaban wannan gari. Saboda haka aka ce a je a tambayi mutanen da suke bakin nan da suka zo, shin suna da maganin harbin kunama? Shi ne aka je aka sami sahabban nan aka tambaye su suna da maganin harbin kunama. Shi ne Abu Sa'id al-Khudri ya tashi ce eh, kuma shi ba abin da ya taka ba, wai wani ne wanda kawai ya ce musu eh, ya ce amma fa ba za mu yi muku ba sai kun biya. To nawa za mu biya? Aka yi ta ciniki sai da aka yi jingar za su biya garken dabbobi guda 10 ne, 20 ne, Allahu alam, garke guda ne. Saboda me? Saboda da farko sun zo gurinsu sun nemi a karɓe su a matsayin baki, an yi watsi da su, yanzu kuma buƙata ta taso, saboda haka sai suka sharɗanta wannan. Lokacin da aka je ya karanta masa Fatiha ya tofa masa, shike ne ji kamar an zare masa wani abu daga kafa, shike ne tashi lafiya lau. Da suka je suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun ce ba za mu taba wannan dabbobi ba sai mun ji mai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci. Saboda shi Abu Sa'id al-Khudri bai taki wani abu ba, kawai dai shi kawai ya ce musu eh, kuma ya je aka yi addu'a da Fatiha kuma aka yi nasara. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai aka yi ma ka san wannan ruqya ce, wa ma adraka annaha ruqya wa ma yudrika annaha ruqya. Annabi ya ce ku raba ni ma ku bani nawa kasa. To kaga ba laifi ba ne, saboda mukafa'a ce ta abin da suka yi mana, suka yi musu. Ashe kaga ba daidai ba ne duk mutumin da ya zo neman ruqya a wajen ka kace sai kun yi jinga. Sai dai shi ma in ka ɗauke shi, shi ma mugu ne da bai iya. Tunda in ka kula su waɗancan da suka karɓi ai ga abin da ya faru ko ba ga kawai ba. Amma idan mutum ya ɗauka a karan kansa ya ce to ga wannan sadaka ce, wannan sai ka karɓa. Shi ma in yi haka ya taimaka wa kansa, sai ya yi tawassuli da wannan sadakar da ya yi, shi kuma Allah ta'ala ya karɓa addu'ar da kai masa. Saboda haka babu laifi. Ita ruqya, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi wanda zai iya amfanar da dan uwansa lokacin da aka tambaye shi game da ruqya, Sai yake cewa man istata an yanfa'a akhahu falyaf'al, wanda duk zai iya amfanar dan uwansa to ya amfanar da shi, ma'ana ya yi masa tofin, ya yi masa ruƙuyar in ya nemi ya masa. Kaga ashe wanda zai zo neman ruƙuya wajen ka dan uwanka ne, sannan amfanar da shi zaka yi, taimaka mishi zaka yi. Ashe kaga bai kamata ka sa masa wasu kuɗaɗe ba ka ce ko ya ajiye ko ya tafi da cutarsa. Ba a haka, wannan ba addini ba ne. Wanda kaga yana haka to ruƙuyar tashi ma yajjabu ce. Saboda kakka cewa zai maka ruƙuya ta amfane ka. In ka kirawo shi ka ji bai ce da kai ga kuɗin da zaka biya shi ba, fi sabilillahi zai yi maka, to lokacin duk abin da ka bashi kai kuma wannan ganin daman ka ne, kuma kai ma ka taimaka kanka. To shi da ya kawo masa a sigar art, ba sigar i'tiradi ba, law shi'ta lattakhadta alaihi ajra. To shi ne sai shi kuma ya ce da shi,
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Ya ce da shi, ƙala, ya ce, haza firaƙu baini wa bainika, wannan shi ne lokacin rabuwata da kai. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra, kuma zan baka labarin fassarar abin da ka kasa haƙuri a kansa. Wato ya ce haza firaƙu, haza wannan, wato wannan abin da ka faɗa na cewa law shi'ta lattakhadta alaihi ajra, shine firaqu baini wa bainika. Wannan yana ɗaya daga cikin fassarar da aka yi wa haza ɗin, ce lamirin yana koma ga abin da ya faɗa. Haza, wannan maganar da kai na cewa law shi'ta lattakhadta alaihi ajra, to ta zama rabuwa ta da kai kenan. Ko kuma haza waqtu firaqi baini wa bainika, shi da lokacin rabuwata da kai. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra, zan baka labarin fassarar abin da ka kasa juriya, ka kasa haƙuri a kansa. Zan baka labarin abin da ka gani ka kasa jurewa sai da kai magana, ko zan baka labarin abin da ka kasa haƙuri ga barin tambaya a kansa sai da kai tambaya. Wannan zahiri yana nuna cewa ba Annabi Musa alaihi salam ba ne ya nemi ya fassara masa, shi ne ya ga dama ya ce zai fassara masa. Wannan shine zahiri. Amma akwai waɗanda suke, akwai wata ruwa da take cewa da ya gaya masa haza firaqu baini wa bainik, sai Annabi Musa ya ci kuma rigarsa ya ce to sai ka gaya min me yasa kai abubuwan duk da kai a baya. Shine shi kuma ya ce sa'unabbi'uka, ni zan gaya maka, zan gaya maka. To wannan ba alqur'ani baya nuna haka, kuma babu wata ruwaya ta hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta nuna haka, ce zai gaya masa fassara. At-ta'wil shine wato fassarar abin da haƙiƙanin al'amarin da ya gani, wanda a zahirinsa ya gan shi baya da kyau, to zai gaya masa haƙiƙanin yadda al'amarin yake, yadda shi ma in aka yi masa bayani zai fahimci abin yana da kyau kuma bai saba wa shari'a ba. Wanda wannan shine insha Allah fassarar wannan da yayi alkawari zai bashi, shine za mu muku alkawarin sa insha Allah gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ci gaba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.